Ga taƙaitattun labarai daga Dala 360. Ƙungiyar Tuntuɓa ta Arewa (ACP) ta roƙi gwamnatin tarayya da ta duba yiwuwar buɗe iyakokin Najeriya da Nijar don sauƙaƙawa al'ummar yankin matsin tattalin arziki da suke fama da shi. Gwamnatin Jihar Kaduna ta aika ayarin jami'anta zuwa Tudun Biri don taya Kiristocin ƙauyen shagulgulan Kirsimeti da kai musu kayan tallafi mako uku bayan mummunan harin jirgin sojan da ya halaka fararen hula. Gwamnatin Jihar Kano ta ɗauki ma'aikatan tsaro 2,500 don samar da tsaro a ma'aikatun jihar Kano. Gwamnan Jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya bayyana hakan ne yayin ƙaddamar da matasan a filin wasa na Sani Abacha da ke Ƙofar Mata. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ja hankalin matasan da su mai da hankali wajen ɗaukar horo a cibiyar horas da jami'an tsaro ta Gabasawa. Ƙarshen taƙaitattun labaran kenan. In an jima da misalin ƙarfe 1 akwai cikakkun labarai. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360, sai kuma Facebook a jaridar Dala. Za ku iya turo mana ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta WhatsApp akan wannan lambar waya 09121684474. Karin maganar mu a yau cewa yake: Diga mai ganin ƙasa mai tauri. Diga mai ganin ƙasa mai tauri, karin maganar mu kenan a wannan rana ta Talata. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, sai wacce ta tattara min labaran Khadija Awwal, sai ni da na karanta Umar Ishaq Umar Sharaɗa nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.